الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan a nan ƙofar gadon kaya a birnin Kano. Yau muna 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 17 ne, 18 ga watan 2 Fabrairu kenan, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda al'ada ta gabata shine dukkan shekara a irin wannan lokaci na watan Ramadan, musulmi a wannan yanki namu sukan zauna a masallatai ana yin tadabburi na Alƙur'ani, ana karanta Alƙur'ani, ana ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa. Kamar yadda kullum muke faɗa, wannan dama ce, yana daga cikin damar da Allah mu ya ba mu na cewa mukan bar da yawa daga cikin abubuwa da muke aikatawa mu tare a masallatai domin ƙoƙarin jin saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa. To a yau da yardar Allah za mu shiga suratul Ra'd. In ba manta ba, shekarar ta gabata mun kammala karatu ne a cikin suratu Yusuf. Kuma kamar yadda muka saba yi, idan mun ɗauki sura za mu yi ƙoƙari mu kalle ta a jumlarta kafin mu shiga tafsilin ayoyin wannan sura ɗin mai albarka. Suratu Ar-Ra'd. Wannan sura ita ce ta 13 a jerin surorin Alƙur'ani a tartibi na mushafi. Ayoyinta kuma, kamar yadda mai Raddul Azhan Allah ya masa rahama ya ce, 40 ne da uku ko 40 da ainihin gashi ya faɗa da biyar. Wannan sura mai albarka, surat Ar-Ra'd, malamai sun yi saɓani Makkiya ce ko madaniya, ma'ana wacce ta sauka a garin Makka ko kuma a Madina. Malai ce magana rajihi inda al-aktharina, a wajen mafi yawan malamai wannan sura Makkiya ce. Me yasa suka faɗi haka? Saboda yanayin surar, ma'ana tabi'i na sura, abin take ɗauke da shi na saƙo yayi kamanceceniya a cikin salo da uslubinta da surori na Makka. Wannan sura ta sauka ne a lokacin da aka kasance cikin hali na kunci da kuma samun takurawa a garin Makka, wanda mushrikai suka dinga kuntatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa. Ta sauka bayan surat Yunus da Hud da kuma Yusuf. Idan an duba sura ta Yunus da Hud, suna ɗauke ne da kissoshi da bayanai na manzannin baya da irin yadda suka yi gwagwarmaya a cikin al'ummominsu. Surat Yusuf kuma tana ɗauke da darasi ne wanda yake nuna irin jarabawa da Allah ya yi ga wannan bawa nasa Annabi Yusuf alaihi salam, kuma a ƙarshe ya kai shi ga me? Ga ɗaukaka da nasara. Sai kuma suratul Ra'd ta biyo baya, wacce kuma wannan sura Abinda take ɗauke da shi na darasi wanda yake a jumlace, ma'ana maudu'inta, abin take karantarwa shine bayani game da wato al'amari na gaskiya da kuma abin da yake na ƙarya, cewa gaskiya al'amarinta maɗaukaki ne komin daɗewa, ma'ana ita ke da ɗaukaka. Ko da a yanzu ba a ga cewa gaskiya ta samu ɗaukaka ba, amma Allah ta'ala ya hukunta cewa gaskiya a kullum ita ce maɗaukaki. Ƙarya kuma al'amarinta rusasshe ne wanda yake ba inda zai je, ƙarshensa ba wani abu ba ne. Ko da ƙarya ta yi sama an ganta kamar wani abin nan, to sai Allah ya siffanta ta da kumfa wacce take ruwa yana tahowa da kumfa irin na teku ko makamancinsa, sannan a ƙarshe sai ka nemi kumfar ka rasa. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an, kumfan nan da kake gani kamar ta tsauni ne da yake baka tsoro, zai waye gari ka neme shi ka rasa, ya baje, saboda dama ita ƙarya ba ta da ainihin wato makama, batacciya ce. To wannan sura tana karantar da mu abin da ya shafi wato ƙarfin gaskiya da kuma ɗaukakar gaskiya da lalacewar ƙarya da kuma ƙarshenta wanda yake mafi muni. Wannan sura ta Ar-Ra'd ta ƙunshi bayanai game da tauhidi, ma'ana tana nuna mana wane ne Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ƙudurarsa da ikonsa. Dama ana gane Allah ne tabaraka wa ta'ala ta hanyar halittunsa, irin abin da ya bayyana na ƙudurarsa a cikin halittun da ya yi. Sannan kuma tana magana akan abin da ya shafi tashin alkiyama, wanda da yawa daga cikin kafirai suke musawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan al'amari a wannan sura, kuma ya kawo misalai na abin da ke tabbatar da cewa Allah zai tashi bayi a gobe kiyama kuma ya musu hisabi. An sa mata suna Ar-Ra'du saboda aya ta 13 Allah ta'ala ya ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Allah ya ambaci ar-ra'd a cikin wannan sura, shine tsawa, shine ar-ra'd. To kuma a cikin wannan aya ne Allah ta'ala da ya ambata aka sanya wannan sura da suratu ar-ra'd. Idan mun kalli wannan sura a dunkule kamar yadda na faɗa, ta fara ne da muqaddima, ma'ana muqaddima kamar shimfiɗa kenan, wacce ke bayyana matsayin Alƙur'ani da cewa littafi ne na gaskiya da Allah ya wahayi ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da cewa mafi yawan mutane suna inkari, ma'ana suna musawa, ta buɗe da wannan yabo da kuma ambatan girman Alƙur'ani cewa wahayi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine aya ta farko, alif lam mim ra, tilka ayatul kitabi wallazi unzila ilayka min rabbika alhaqq walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Kaga wannan shimfiɗa ce aka buɗe da bayyana matsayin Alƙur'ani da girmansa. Sannan kuma sai Allah ta'ala wanda ya saukar da Alƙur'ani ya bayyana wa bayi kansa ta hanyar bayanin ƙudurarsa. Ƙudurarsa cewa idan an kalli sama da halittun da ke sama da ƙasa da abin da ke ƙasa, duk suna nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne, mai ƙarfi ne, wanda yake da ƙudura na aikata abin da ya so. Kamar raddi ne ga waɗanda suke ƙaryata wato wahayin da Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙaryata tashin alkiyama. Sai Allah yake nuna musu wato ƙudurarsa da ikonsa a cikin halittarsa ta sama da kuma ƙasa. Tun daga aya ta 2 har zuwa aya ta 5, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya bayanin yadda ya tsaida samaniya ba tare da wani ginshiki ba, ba tare da ginshiki ba. Thumma stawa 'ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar. Sannan ya halicci rana da wata ya hore su ga bayi, kullun yajri li ajalin musamman. Sai Allah ya ce yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Allah ne yake gudanar da al'amuran bayi, yudabbiru al-amra shine wanda al'amarin bayi duka ke hannunsa, shi ke gudanarwa shi kadai subhanahu wa ta'ala. Allah yana yin haka ne sannan yana bayanin ayoyinsa dan mutane su yi yaƙini da cewa Allah ta'ala zai tashe su bayan mutuwarsu a wata rana domin ya musu hisabi. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Yace wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan.
Yayi bayanin yadda ya shimfida ƙasa, yadda ya sanya wato rawasi, shine tsaunuka ko duwatsu da ke riƙe da ƙasar, kuma ya sanya ƙoramu na gudana a cikinta. Wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Sannan ya halicci tsirrai ga sanan daban-daban, dangi wato nau'i nau'i, zawjayn ithnayn yani sinfayn ithnayn, nau'i biyu. Kuma Allah shine dai yughshil laylan nahara, yake lulluɓe dare da yini, wanda aya ce ga mai tunani. In ya kalli wannan lalle ya san wannan abin baya gudana haka kawai, yana gudana ne ƙarƙashin iko da kudura ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun. Sannan ya ambaci yadda Allah ta'ala ya halicci wannan ƙasa, zaka tadda ita yanki yanki wata ke makotaka da juna. Wato ita kanta ƙasa ɗin ba iri ɗaya bace dangane da abin da ke fita a cikinta da kuma abin take bayarwa. Ga ta dai shimfiɗa ɗaya ce, amma kuma Allah ya kasa ta wato yanki yanki, qita'un mutajawirat, wanda ke makotaka da juna. Allah ya sanya a cikin wannan ƙasa wa jannatun min anabin, wato gonaki na inibi, wa zar, da kuma tsirrai daban-daban, wa nakhil, da gonaki na dabino, sinwan wa ghairu sinwan, dabinan ma nau'i nau'i, wanda suke akwai nau'in da yake sinwan, ma'ana wanda yake bin nan ginshiki ɗaya ne yake hutowa amma da kuma rassa daban-daban. Akwai kuma ghairi sinwan, wanda shi ɗaya ke hutowa, za ka ga bishiyar dabinuwa guda ɗaya. Akwai wacce in ta fito sai ta rarraba ta yi sassa daban-daban. Akwai wacce kuma take ghairi sinwan, guda ɗaya ce. Dukkanin waɗannan Allah ya ce yusqa bima'in wahidin, ruwa ɗaya ake shayar da su waɗannan tsirran. Amma Allah ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, sai kaga shashin su da shashi ya sha bamban wajen ɗanɗano, duk da cewa asalin su ɗaya ne. To amma ƙasar sai kaga ta ba da wancan ɓarin yayi zaƙi, wancan ɓarin yayi wato tsami ko kuma makamancin haka. Wannan ma ayoyi ne ga mutane masu hankali. In sun yi amfani da hankali to lalle za su gane Allah ta'ala mai iko ne da ƙudura. Tun da yayi wannan to lalle zai iya tashin bayi domin yayi musu hisabi. A mataki na gaba sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana yadda mushrikai ko kafirai suke inkarin cewa ba za a tashi bayi ba, sai yayi musu raddi. Duk da cewa waɗancan ayoyi na baya su kansu alama ce wanda Allah yake nuna musu ikonsa, wanda i wannan lalle zai iya tayar da bayi. Shi ne Allah ta'ala ya ce wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum. In za ka yi mamaki to ka yi mamaki irin abin da suke faɗe, mushrikai kenan ko kafirai, suna cewa a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Yanzu in bayan mun mutu mun zama ƙasa kuma a iya tashin mu wata halitta sabuwa? Sai Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim, waɗannan sun kafirce wa ubangijinsu. Wa ulaika al-aghlalu fi anaqihim. An tashi alkiyama, abin da zai faru gare su shine za a sanya su a cikin kukumi, hannayensu a wuya, an ɗaure su a cikin sarka. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Masu musa tashin alkiyama ƴan wuta ne ko madawwama a gidan wuta. Allah ya musu raddi da cewa Allah zai tashi bayi kuma zai musu hisabi. Wanda ya musa wannan a ranar alkiyama zai shiga wuta kuma zai gamu da azabar Allah. Sannan sai Allah ya ci gaba da bayanin wato girman faɗin iliminsa da kuma girman ƙudurarsa subhanahu wataala da kuma ikonsa da abin da yake kaddarawa yadda iso, cikin aya ta 8 har zuwa aya ta 11. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Allah ta'ala yana sane da abin da dukkan wata mai ciki ke ɗauke da shi na ɗa, wa ma taghidu al-arham wa ma tazdadu, da abin da ita mahaifar take tauyewa da abin da take ƙarawa, duk Allah ya sani yaya wannan halitta za ta kasance. Sai ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, domin Allah ta'ala kowane abu ya kaddara shi, ya hukunta shi yadda zai kasance, kuma ya san yadda zai kasance. Shine alimul ghaibi, masana abin da ke ɓoye, was shahadati, da abin da ke bayyane. Shine al-kabiru, Allah mai girma, al-muta'al, maɗaukaki. To yayi bayanin cewa shi masani ne na abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, sai ya bayyana cewa sawa'un minkum. Saboda haka tunda ya san abin da ke fili da wanda ke ɓoye duk ɗaya ne dangane da ku bayi, man asarra alqawla wa man jahara bihi, wanda zai ɓoye yayi magana ta sirri ko wanda zai bayyana ta, duk ɗaya ne a wajen Allah. Wa man huwa mustakhfin bil layli, da wanda yake ɓoya a cikin dare, cikin duhun dare ya aikata wani abu, Allah ya gani.
Wannan ba zai ɓuya ga Allah ba. Wasaribun bin nahari, da wanda yake bayyana a cikin yini, duk abin da mutum zai aikata Allah yana sanar shi, domin shine dai alimul ghaibi wa shahada, masanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyana, baya ɓuya ga Allah. Kuma ya bayyana cikin abin da yake na ikonsa shine ya sanya wa bayi mu'aqibat, mala'iku da ke ba su kulawa da kariya gaba gare su da baya gare su. Yahfazunahu min amrillah, wanda suke tsare bawa daga wato abin da Allah ya so, daga umarnin Allah, abin da Allah ya yi umarni gare su. Sannan sai Allah ya bayyana wani hukunci nasa da ya hukunta cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya sunnanta wannan, ya hukunta wannan cewa baya canja al'amarin bayi, halin da suke ciki, har sai su bayin sun canja halin da suke ciki. Ma'ana gwargwadon abin da bawa ya aikata, gwargwadon sakamakon da zai gani a duniyar nan. Idan ya yi alheri ya ga alheri, in ya yi akasin haka kuma sai ya ga akasin haka. Saboda haka hukuncin Allah in ya hukunta babu wanda yake mayar da hukuncin Allah. Wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. A mataki na gaba sai Allah yake bayyana yadda mushrikai suke kiran wani Allah, alhali waɗancan ɗin ba su da iko irin ikon Allah ba, sai halitta irin ta Allah ba, ba su ke mallake da al'amuran bayi ba, ba su da wani iko. To ta yaya za a bauta musu waɗanda su kansu ma ba su amfanar da kansu ba, bare su amfanar da wanda ya riƙe su a matsayin abin bauta? Idan ka duba aya ta 14 zuwa 16, lahu da'watul haqq, bauta ta gaskiya ta Allah ce shi kadai, kira na gaskiya na Allah ne shi kadai. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Duk wanda ya riki wani Allah ya roƙe shi ko ya mika buƙatar shi gare shi, ba zai iya amsa masa ba, ba zai biya masa buƙata ba. In ko zai biya masa buƙata, sai in kamar yadda Allah ya buga misali, illa ka basiti kaffaihi ila alma, sai ga wanda i hango ruwa a cikin rijiya, a zurfin rijiya, ya leƙa ya gano ruwan, sai ya miƙa hannu ya ce ruwan taho, ina jin kishi, zo ka shiga baki. Illa ka basiti kaffaihi ila alma liyablugha fahu, ya ce wa ma huwa, ruwan zai taho? Ruwan yana ji, yana iya motsa ya taho in ka ce taho nan ina da buƙatar ka. To haka mushrikai abin da suke bautawa, in sun ce ga buƙatar su, ba za su iya biya musu buƙata ba. Sai in wannan ruwan zai iya, zaka yi miƙa hannu ka ce taho, ya taho. Amma in ko ba zai taho ba, to da abin da ake bauta ba Allah ba zai iya biya wa wanda yake bauta masa buƙata ba. Sai kuma Allah ya bayyana cewa duk abin da ka gani a bayan wannan duniya yana sujjada, yana girmama Allah. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan, ko dai bisa da'a da biyayya ko kuma bisa tilas. Duk abin da ka gani yana sallamawa, ya miƙa wuya ga hukuncin Allah, yana sujjada ga Allah. Wannan sujjadar shine sallamawa ga abin da Allah ya hukunta. Babu wani wanda zai iya fita daga cikin mulkin Allah, babu shi. Duk wanda ka gani yana zama ne ƙarƙashin mulkin Allah, tau'an wa karhan, ko ya so ko ya ki, bawa ne na Allah. Kuma duniya nan mulkin Allah ce, kuma sai yadda Allah ya ga dama. Ko da ya ce ba zai bauta Allah ba, to amma yana gudana ne ƙarƙashin ikon Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa dhilaluhum, har ma inuwas bayi suna sujjada ga Allah, bil quduwi wal asal. Sannan sai Allah ya ce a gaya wa waɗannan, kul man rabbus samawati wal ardi, a tambaye su wane ne mahaliccin sammai da ƙasa, wane ne ubangijinsu? Sai Allah ya ce a gaya musu kulillahu, Allah ne ubangijinsu. Ko da sun riki wani ba Allah ba, to wannan da suka riƙa ba yi da wani halitta cikin duk abin da gani a duniyan nan, sama da ƙasa halittun Allah ne. Shi yasa ma Allah ya ce kul, a gaya musu, afattakhastum min duni awliya, ko riki wani ba Allah ba majibinta su waɗanda suke la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, waɗanda ba su mallaka wa kansu wani amfani ba ko cutarwa, su janyo amfani ga kansu ko su tsare kansu game da cuta, ba su iya yin haka ba. To saboda haka wanda ya riƙe wani Allah cewa shine majibanci, ko shakka babu batacce ne, kuma ya riƙe abin da bayi da ainihin abin da ake cewa baya bullewa. Shine Allah ya ce kul hal yastawi al-a'ma wal basir, ai daidai suke da makafi waɗancan wanda suka riƙe wani Allah. Shi ko wanda ya riƙe Allah daidai yake da mai ido. Kaga ai ba za su yi ɗaya ba, ba za su yi ɗaya ba. Wanda yake da ido yana iya hangen abin da ke gabansa, yana iya tafiya gaba gadi, wanda yake makaho ko sai a hankali. To waɗancan daidai suke da makafi.
Sai ya ce am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko shin duhuwa da haske za su yi ɗaya? Sannan Allah ya sake maimaita dai abin da ya faɗa a baya na cewa waɗancan da ake bauta ba Allah ba, ba su mallaki komai a wannan duniya ba, domin ba su yi halitta irin ta Allah ba, ko kuma a'a, waɗanda suka riƙe su ɗin sun gano halittar su ce su waɗancan ɗin, har ma suka kasa bambancewa tsakanin halittar Allah da ta waɗancan, shi yasa suke bauta musu. Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi, ko waɗannan da ake jingina wa Allah cewa kishiyoyi ne, su ma sun yi halitta irin halittar Allah. Fatashabaha al-khalqu alaihim, shi yasa ma har suka samu rikicewa, suka kasa bambancewa ga halittar Allah ga ta waɗancan, shi yasa suke bauta musu. Shin haka ne? Sai Allah ya ce a qulillahu khaliqu kulli shay, ba wanda ya wani halitta in ba Allah ba. Waɗancan ɗin da ake bauta wallahi ba su halicci komai ba, Allah ne mahalicin dukkan abin da ka gani. Wa huwa al-wahidu al-qahhar, kuma Allah makaɗaici ne wanda yake al-qahhar, mai rinjaye, shine sama da kowa, sama da kowa. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali game da yadda gaskiya take da tsayawa akan kafafunta da yadda ƙarya take ba ta da ainihin makama, mai gushewa ce kuma wato ba ta da tabbas. Shine Allah ya buga misali ya ce anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fasalat awdiyatun biqadariha, sai ruwa ya gudana a cikin audiya, shine ainihin cikin koramai, gwargwadon girman korama ko kuma kogi, gwargwadon yadda ruwan yake kwaranya a cikinsa. To in yana tafiya ruwan, fahtamala sailu zabadan rabiya, idan ruwa yayi ruwa mamako, sai kaga ruwa yana gudana da kumfa akai. Haka nan mutane suna amfani da wato a wajen ƙira su sanya abin nan ƙarfe ko zinari ko makamancin wani a cikin wuta, dan me? Dan su tsaftace, su cire abin da yake mai kyau, wanda yake ba mai kyau ba kuma ya gushe ya tafi haka wato a banza. Shine Allah ya buga misali yake cewa mimma yuqiduna alayhi fin nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Shi ma idan aka sa ƙarfe a cikin ruwa, a cikin wuta, ana ainihin rurawa, sai ga yana fitar da wata kumfa. Kumfar ita ce mara kyau wadda za a zubar da ita, amma abin da yake mai kyan shi kuma yana ƙasa. Sai Allah ya ce kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, kamar haka Allah yake buga misalin gaskiya da kuma ƙarya. Fa amma zabadu, amma kumfar, fa yadhhabu jufa'an, sai ya tafi a banza haka don bai da amfani. Wa amma ma yanfa'u nasa, amma abin da yake amfani ga mutane, fa yamkusu fil ard, shine yake tabbata a ƙasa. Kumfar tafiya take yi, sai ta bar asalin abin da yake mai amfani a ƙasa. Allah ya ce kadhalika yadribu Allahu al-amsal, Allah yana buga mutane misali su zama masu fahimta da kuma hankalta. Sannan a cikin aya ta 18 Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya haɗa mukarana, shine kwatanci tsakanin wato mutanen da suke sun amsa kiran Allah, mutanen kirki mummunai, da waɗanda suke ba su amsa kiran Allah ba. Ya bayyana misalinsu da kuma irin ayyukansu. Idan ka duba tun aya ta 18, Allah da ya ce lillazina stajabu li rabbihimul husna, waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu, Allah ya yi musu alƙawarin alhusna, gidan aljanna ke. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su amsa kiran Allah ba kuwa, law anna lahum ma fil ardi jami'an, a ranar alkiyama in aka tashi kiyama, da a ce za su mallaki duk abin da ke wannan duniyar baki ɗaya, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacinsa. In an tashi kiyama a ce suna da mallakar irin duniyar nan baki ɗaya da abin da ke kwatankwacin duniyar, laftadau bihi, in sun ga uquba da irin musibar da ake za ta kasance a kiyama, wallahi Allah ya ce sai sun bayar da fansa na wannan don su samu tsira. Amma Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba, bale ma ba su da shi a kiyama. Wa zai je kiyama da wani abu? Misali ake bugawa, tunda dan adam abin da muke iya ganewa shine mallakar abin duniya ya fi zuwa kusa da hankalinmu. Idan aka ce wane ya mallaki kaza, sai ka riƙa ganin kai lalle wannan ya isa, lalle ya yi kai kaza, ya irin a awon dan adam kenan. To sai Allah ya buga mana misali da abin da muke iya gane. Yanzu ba ana bayyana ma wanda suka fi kowa kuɗi ba, wanda ya fi kaza, wanda ya fi kaza, sai kai ta a buga maka misali irin abin da ya mallaka. To wannan fa bai mallaki duniyar duka ba fa. Duk wanda ya mallaki wani abu, har Ƙaruna ɗin nan da Allah ya ba mu labarinsa, wani shashe ne ɗan kankani ya mallaka na duniya. To ina ga a ce duk duniyar da abin da ke cikin ta naka ne, da ninkinta. To an tashi kiyama, in mutum yana da kwatankwacin wannan, saboda abin da zai gani na Musiba da kuma abin da zai kasance a kiyama, wallahi zai bayar dan ya tsira daga hukuba, daga azabar Allah, amma Allah ba zai karɓa ba. Ulaika lahum su'ul hisab, waɗanda suka saba wa Allah, suka yi kafirci, suna da mummunan hisabi a gobe kiyama. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu kuma ita ce wata jahannama. Wa bisal mihad, wadai da wannan makwanci shimfiɗa in ita ce wata jahannama. To su wane ne allazina istajabu li rabbihim, wanda Allah ya ce zai ba su alhusna? Su waye? Shine Allah ya ba su, ya bayyana sifofin su cikin aya ta 20 zuwa 22: alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna almithaq, wanda suke cika alƙawarin Allah, sannan ba sa warware alƙawari. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum, suna sadar da abin da Allah ya ce a sadar, suna tsoron ubangijin su. Wa yakhafuna su alhisabi, kuma suna tsoron wancan mummunan hisabin da aka ambata a baya. Walladhina sabaru, masu haƙuri, ibtigha'a wajhi rabbihim, dan neman yadda ubangijin su, wa qamus salata, kuma suna tsaye da sallah, wa anfaqu, suna ciyarwa, mimma razaqnahum, daga abin da muka ba su na arziki, sirran wa alaniyatan, fili da kuma a ɓoye. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, in sun yi mummuna suna maye gurbi da kyakkyawa, mana da sun yi mummuna za su yi nadama su bi bayanta da kyakkyawa, ko kuma suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Yace ulaika lahum uqbad dari, waɗannan suke da wato ƙarshe kyakkyawa a gidan aljanna. To wannan kaga an bayyana sifar allazina istajabu li rabbihim ɗin nan, wanda suka amsa kiran ubangijin su ne wa'annan mutane. Wane ne wanda ba su amsa kiran ba fa? Sai ya ce wallazina yanquduna ahdallahi, aya ta 25, wanda suke warware alƙawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan sun riƙe alƙawari daga Allah, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna warware abin da ko suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi, wa yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa. Ulaika lahumul la'na, irin waɗannan la'antar Allah ce za ta tabbata a kansu, wa lahum su'ud dari, kuma suna da mummunan gida, mummunan makoma. Kaga an dunkule an yi bayanin sifar waɗanda suke mutanen kirki, waɗanda suke amsa kiran Ubangiji, kuma aka yi bayanin sifar waɗanda suka yi tawaye, ga kuma makomar kowanne an faɗa. Sannan sai Allah ya yi mana bayanin irin yadda mushrikai a kullum suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu aya, domin suna Musa cewa shi ba manzo ba ne daga Allah. In manzo ne, kawo mana shaida daga Allah. Alqur'ani shine shaidar da Allah, ayar da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su yadda ba. Wai su abin da suke buƙata a kawo musu wata aya ba irin ta Alqur'ani ba. Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih, suna cewa ina ma a saukarwa da manzon Allah aya daga ubangijinsa. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab. Allah shi ke tabar da wanda iso, kuma duk wanda ya koma zuwa ga Allah da imani da tuba, sai Allah ya shiryar da shi. Wannan Alqur'ani shine ayar da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ayar da har a tashi kiyama, har lokacin da Allah zai ɗauki Alqur'an nan, yana nan kamar yadda aka yi wahayinsa shekara 1000 yau da kusan 500. Allah ya tsare abinsa, zai dawwama har zuwa lokacin da Allah zai ɗauke shi. Kuma ya bayyana cewa da a ce akwai wani littafi abin karantawa, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu, wanda za a karanta shi, shi wannan abin karantawar duwatsu su tashi daga inda suke su motsa, aw qutti'at bihi al-ard, ko kuma a karanta wannan littafin ƙasa ta kece ta tsatsage, aw kullima bihi al-mauta, ko a karanta wannan abin karatu matacce ya tashi ya zauna, inda akwai shi, to shine wannan Alqur'ani. Wannan Alqur'ani, abin da ke ciki na mu'jiza da aya ta Ubangiji ya kai ga haka. Inda akwai wani abin da za a karanta ana tilawarsa, duwatsu suna barin inda suke saboda yadda suke jin wannan Qur'anin ko abin karatu, su motsa daga inda suke, ko ana karanta ƙasa tana tsagewa, ko kuma ana karanta ga matacce ya miƙe ya zauna, to da akwai wannan, shine Alqur'ani an karanta. Shi yasa Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wannan ke nuna cewa Qur'anin shine ayar da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai Allah yake nuna girman Alqur'ani ɗin nan, sai ya ce bal lillahi al-amru jami'an, dukkan al'amari na Allah ne, shike hukunta abin da ya so.
Da ya ga dama, Qur'anin nan matsayinsa da girmansa ya kai ga wannan da in an karanta duwatsu suna motsa daga inda suke, ko ƙasa tana darewa ta tsage, ko kuma a karanta ga matacce ya zauna, saboda abin da ke cikin Alƙur'ani na mu'jiza da kuma aya. To amma ganewa ne ba su yi ba, ko kuma a'a suna taurin kai ne, domin sun yarda cewa Qur'anin nan suna ji sun san ba maganar wani ba ne face zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda abin da ke ciki mutane ne masu fasaha Larabawa, suna iya ganewa, suna iya fahimta. To amma wataƙila taurin kansu da kuma yadda Allah ya rubuta musu shakawa, duk wanda Allah ya rubuta masa rashin rabo shine wanda yake inkarin Qur'ani, ya musa mu'jiza ta Alqur'ani. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin aya ta 40 a cikin wannan sura yana tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yana bashi haƙuri, yana hakurkurtar da shi akan abin da mushrikai suke masa na fito na fito, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama su da laifinsu. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan sako ne mai isar da saƙon Allah, saboda haka shi dai ya isar da sakonsa, al'amarin bayi kuma ya barwa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wa imma nuriyannaka ba'd alladhina na'iduhum, in mun ga dama muna iya nuna maka wani shashe na abin da muke musu alkawari da shi na hukuba, ma'ana mu kama su tun kana da rai ka gani irin hukubar da za mu sauka a gare su. Aw natawaffayannaka, ko kuma mu karɓi rayuwarka bayan ka mu musu hukuba irin yadda muke su, ko mu jinkirta har tashin alkiyama. Fa inna ma alaikal bala, kai dai ka isar da saƙon Allah, naka shine isar da sako, wa alaina alhisab, hisabi kuma game da al'amuran bayi abin da suke aikatawa namu ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan dai Allah yake gargaɗin kafirai da kuma jan hankalinsu cewa alkawarin da ya na uquba mai riskar su ce, duk da cewa suna cewa su a gaggauto musu da uqubar, to in ma sun yi haƙuri uqubar tana zuwa gare su, domin ai ta faru ga wasu a baya kuma suna iya ganin misalai, tunda ai suna kai kawo suna ganin gidajen Adawa da Samudawa, kuma sun san abin da ya faru gare su, cewa Allah ne ya saukan musu da uquba ya tafiyar da su saboda laifuffukansu. Shine faɗin Allah aya ta 41, awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, shin ba su yi gani ba cewa anna na'til arda muna zuwa ga ƙasa, nanqusuha muna tauye ta, min atrafiha daga sassanta, cewa suna ganin su ne masu ƙarfi masu yawa, kuma suna ganin musulmi ba su da yawa ba su da ƙarfi, amma kudura ta Allah yau da gobe sai gashi musulmi sun kai ga ƙarfin da suna yaƙar mushrikai, suna kama garuruwa, suna ƙara yin ƙarfi, suna ƙara faɗaɗa. Wannan aya ce ai inda suna iya ganewa su mushrikai kenan ko kafirai. Sai ya ce wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, Allah ne yake hukunci babu wanda kuma yake warware hukuncin Allah, wa huwa sari'ul hisab, kuma mai gaggawa ne cikin hisabi ga bayinsa. Sannan a ƙarshe Allah ta'ala ya kuma tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda waɗannan mutane suke musawa. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan, suna inkari cewa kai ba manzo ba ne daga Allah. Allah ya ce kul, a gaya musu, kafa billahi shahidan, Allah ya isa mai shaida cewa shi ya aiko ka manzo ne gare su. Ya ce kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku, na gaya muku ni dan sako ne daga Allah, in kun Musa Allah ya san cewa shi ya aiko ni. Sai ya ce wa man indahu ilmul kitabi, kuma duk wanda ke da ilimi na littafi cikin littattafai da Allah ya saukar sun san cewa ni manzon Allah ne, saboda Allah ya ba da labari na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk wata shaida da ake buƙata sun ganta sun tabbatar cewa eh manzon ne da Allah ya alƙawari. Saboda haka Allah ya rufe wannan sura a ƙarshe da ƙara tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga a dunkule inda zaka kalla sai kaga wannan shine saƙon da ke cikin wannan sura baki ɗaya. A iya nan shine wannan ma'anar suratul Ra'd, abin take ɗauke da shi na bayani da sako. Ko da a haka misali inda zaka ɗauki Alqur'ani kowace sura kai mata irin wannan fahimta ta jumla, ai ka gane sako. Alal aqalli zaka zai haska maka kaga me ke cikin littafin. Tunda ai muna faɗa cewa sako ne gawa gare mu musuwa kowane ɗaya daga cikin mu so ake ka karanta Alqur'ani ka gane waɗannan sakonnin da ke ciki da ikonsa, ta yadda ya nuna mana yadda ya halitta a sama da halittarsa ta ƙasa, da kuma yadda yake gudanar da al'amuran bayinsa. Yudabbiru al'amra, Yana gudanar da al'amuran bayi. Daga ciki shine me? Ya azurta wanda ya so, ya riƙe arzikinsa ga barin wanda ya ga dama, domin Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, aya ta 26. Kaga wannan yana nuna ikon Allah da cewa shi ke gudanar da al'amuran bayinsa shi kadai subhanahu wataala. In ya ga dama ya azurta wanda ya so, ya riƙe kuma arzikinsa ga barin wanda ya ga dama. Sannan yadda yake wa kafirai uquba, yake sauka musu da azaba domin su dawo su gyara. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'ti wa'dullah. Haka Allah yake ɗanɗanawa kafirai uquba ta hanyoyi daban-daban, ta hanyoyi daban-daban. Sannan da tabbatar da Alkur'ani cewa sako ne daga Allah, sannan da kuma a kwantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali dangane da abin da waɗannan mushrikai suke inkari na sakonsa da kuma yadda suke cutar da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ba shi haƙuri cewa haka yake duk manzon da aka aiko, haka yake fama da irin waɗannan mutane. A wannan sura ta Ar-Ra'd kenan. Mu ɗauki ayoyin ɗaya bayan ɗaya a gurguje kamar yadda muka saba mu karanta. Malam ya karanto ayoyi guda biyu na wannan sura mai albarka, Alif Lam Mim Ra. Waɗannan haruffa, kamar yadda aka sha faɗa a baya, haruffa ne waɗanda malamai suke cewa yana daga cikin tahaddi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa Larabawa, ma'ana ƙalubale da yi musu na cewa su mutane ne masu fasaha. To ga haruffan da aka rubuta wannan littafi da su da haruffan baƙaƙen da aka sani suka sani, su ma su kawo in sun isa irin abin da ke cikin Alƙur'ani. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya ce wa inna ma dhukira hadhihi al-huruf fi awail suwar. Allah yana ambatan waɗannan haruffa a farkon wasu surori ne, allati zukira fiha, wanda aka ambaci waɗannan haruffa, ya ce bayanan li ijazil Qur'an, dan yayi bayani cewa Alqur'ani mu'jiz ne, shine gagara koyo, ma'ana Qur'ani littafi ne da ba wanda zai iya kawo irinsa. Wa anna al-khalqa ajizuna an mu'aradatihi bimislihi, duk halittu ba za su iya kawo kwatankwacin Alqur'ani ba. Yace hada tare da cewa annahu murakkabun min hadhihi al-huruf al-muqatta'a, shi Qur'ani an rubuta shi da wannan haruffan dai da kowa yake gani, wanda ya iya karatu da rubutu ai da wannan harufan yake ɗauka ya rubutu, ko ba haka ba? To ga sanan Qur'ani da su aka yi, kai ma in zaka iya rubuta irin Alqur'ani in zaka iya. Ai Laraba suna alfahari cewa su suna da fasaha, to ku kawo kwatankwacin Alqur'ani in za ku iya. Qur'anin dai da waɗannan harufan aka rubuta shi. Yace ma annahu murakkabun min hadhihi al-huruf al-muqatta'a allati yatakhatabuna biha, wanda mutane suke, Laraba suke magana da waɗannan ainihin wannan yare da ke kunshe da aka rubuta da waɗannan harufa. Sai ya ce wali hadha Ibn Kasir, shi yasa ma kullu suratin, duk wata sura, uftutihat bil hurufi, in dai aka buɗe ta da harufa kaman Bakara, alif lam mim da makamantansu, ya ce fala budda, zaka tadda cewa lalle an yuskara fiha al-intisar lil Qur'an, zaga bayan haruffan an bayyana intisari ga Alqur'an, cewa Alqur'ani maɗaukaki ne, wa bayan ijazihi wa azamati, da bayanin girman Alqur'ani da azamarsa da ɗaukakarsa. Yace ga misali faɗin Allah ta'ala alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Da ya ce alif lam ra, sai ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim. Da ya ce sad, sai ya ce wal qur'ani dhikr. Da ya ce hamim, sai ya ce tanzilun min ar-rahmanir rahim. To zaka tadda haka duk inda aka ambaci harufa nan sai Allah ya ambaci Alqur'ani, cewa wannan Qur'anin da waɗannan harufan aka ainihin wato rubuta shi. Saboda haka kuma harufan nan su ne dai harufan Larabci da Laraba ke magana da shi, tunda suna jin cewa suna da fasaha, to su kawo kwatankwacin Alqur'ani in za su iya. Sannan sai Allah ya ce tilka ayatul kitabi, ai waɗancan abin da aka karanto ayoyi ne na alkitab, littafi. Littafi ma'ana malamai suka ce alkitab ma'ana Alqur'ani, ayoyi ne na wannan littafi Alqur'ani. Ai ayatun min alkitab alazizi wal qur'anil karim, ayoyi ne na littafi mai girma mabuwayi, Alqur'ani wanda yake mai karamci. Wallazi unzila ilayka min rabbika, sannan abin da Allah ya saukan maka ko abin da aka saukan maka daga Ubangijinka, alhaqqu, shine gaskiya. Ma'ana wannan Qur'anin baki ɗayansa da Allah ya yi wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne wanda babu kokonto a cikinsa.
Gaskiya ne wanda babu kokonto a cikinsa. Walakin aktharan nasi la yu'minuna, sai dai mafi yawan mutane ba sa imani da Alqur'ani, ba sai imani da shi ba. Saboda me? Sai ya ce li ifratihim fil inadi, saboda kaiwa matuƙa wajen taurin kai da kuma ƙin yadda da gaskiya. Yace wa khurujihim an tariqis sadadi, da kauce wasu gabarin hanya ta daidai. Dalili ko shine Alqur'anin nan saƙon da yake ciki a bayyane yake a fili. Laraba da aka yi wahayi aka saukar da Alqur'ani suna gane ma'anonin. Me yasa ba su imani ba? Ba dan komai ba sai dan girman kai da kuma taurin kai ne da inadi, amma ba dan ba su gane saƙon ba. Sun yi ikirari su kansu cewa wannan littafi da ake karantawa lalle ba dan adam ne ya wallafa shi ba, sako ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma da yawa daga cikin mutane suna inkari. Sannan bayan Allah ta'ala ya bayyana cewa da yawa mutane suna inkari, suna Musa cewa wannan Alkur'ani daga Allah yake, sai ya bayyana dalilai da ke wajabta imani da Allah, cewa Allah ubangijin bayi gaskiya ne, kuma abin da ya saukar na wahayi gaskiya ne. Sai Allah ya bayyana ikonsa na halitta ta sama da ikonsa na halittar abubuwa a ƙasa. Kowane zaka ga ya ambace su. Na farko ya ambaci abin da ya shafi samaniya, sai ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin. Allah ta'ala shine wato Allah wanda ya cancanci abauta masa. Da ya ce Allahu daga al'ilahu ne, abin bauta. Allah wanda ya dace bayi su bautawa, wanda ya cancanci bauta shine Allah wanda yake allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, wanda ya daga wannan samaniya ba tare da ginshiƙai ba da kuke gani, bighairi amadin tarawnaha. Ma'ana Allah wanda ya saukar da Alƙur'anin nan shine fa wanda ya halicci saman bakwai ɗin nan, kuma saman nan da ya halitta ba tare da wani ginshiki ba, kwa ganin abin da ya tokare ya riƙe sama din. Ma'ana halittar da ya yi ta sama ba tare da wani mariki ba ne abin da ya riƙe ta, a'a, ta tsaya ne da kudura da ikon Allah. Shine Ibnu Kasir ke cewa zahir min qawlihi, zahirin abin da wannan aya take nufi shine irin faɗa Allah a cikin Suratul Hajj da ya ce wa yumsiku as-samaa an taqa al-ardi illa bi iznihi. Allah shi ya riƙe sama wacce bata faɗi ba akan ƙasa da izininsa. Kaga ya nuna da yake cewa bi ghairi amadin tarawnaha, babu ginshikin, ba wai ginshikin ne ba kwa gani ba, idan ku baya gani ba, a'a, bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da ginshikin da kuke iya gani ba, babu shi ai asalan, bare ku gan shi, babu ginshiki. Allah ne riƙe sama da ikonsa ta tsaya haka. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Hajj ya ce wa yumsiku samaa, Allah shi ke riƙe da sama an taka al-ardi, wato ta tsaya da kudararsa bata faɗo a bayan ƙasa ba. Saboda haka babu wani matokari ko ginshiki da ya riƙe samaniya. Wannan yana nuna ikon Allah da kudararsa. Kuma in ka kalli saman nan lalle ka san Allah yana da iko, tunda baka iya kure ainihin faɗin duniya na matsayin ka na dan adam, ka iya kure ganin abin da ke abin nan, bare kuma ita saman waye ita ba zuwa ya gano yadda take. Amma an ka ɗaga kai ka kalli halittar sama, lalle ka san Allah ta'ala mai iko ne, mai kudura. Kuma saman nan ga ta tsaya kyam, ba motsi, ba ta faɗo ba, alhali babu mai ginshiki da aka tokare ta da shi. Wannan kaga abu na farko kenan. Na biyu sai yake cewa wasakhkhara shamsa wal qamar, kuma dai Allah abin bautar bayi na gaskiya shine wanda ya hore rana da wata, ay dhallalahuma lima yuradu minhuma min manafi'il khalqi, ya hore su ya sanya suna amfanar da bayi, don bayi suna amfana da fitowar rana da kuma wata, kowane yana amfanar da bayi, shi ya hore wa bayi. Allah ta'ala ya hore musu rana da wata, suna amfana da wannan ranar, in gari ya waye ta fito su ji ɗuminta kuma ta yi musu amfani. Domin wannan rana da kuke gani, inda babu ita da rayuwa ba za ta gudana a bayan ƙasa ba, da ba za a iya rayuwa a bayan ƙasa ba. In kuna tambayar masu kimiyya, a ce mutum a rufe shi a inda babu rana tsawon lokaci, jikinsa ba zai iya juya ba, sai ya lalace, saboda yana da buƙatar wannan hasken ranar, shi kanshi amfani ne. Sannan da kuma wata da Allah ta'ala ya hore wa bayi, shi ma yana da nashi amfani. Kullun, kowane daga cikin wannan halitta guda biyu, ya jiri li ajalin musamman, yana gudana ne akan wani ajali, wani lokaci da aka ƙididdige masa abin ambato.
Malamai suka ce ay yasiru ila waqtin ma'lum, rana za ta fito ta faɗi, wata ya fito ya faɗi, zuwa lokacin da Allah ya ƙididdige musu. Shine ranar da ƙarshen duniya idan Allah zai naɗe ƙasa, to kuma da rana da wata duk za a tafiyar da su. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza jibalu suyirat. Za daga cikin abin shine Allah zai tafiyar da rana ya zama babu ita, haka nan wata. Saboda haka ce suna da ajali, suna da lokaci da aka keɓance musu. Kaga wannan iko ne na Allah cewa ya halicci waɗannan rana da wata suna gudana akan me? Akan wani lokaci ƙayyadajje, kuma suna gudana ne ƙarƙashin ikon Allah. Sai Allah ya ce yudabbirul amra, kuma dai Allah shi yake gudanar da al'amura baki ɗaya na wannan duniya cikin abin da yake sama da kuma ƙasa. Ay yaqdi subhanahu wata'ala wa yudabbiru amra malakutihi, shi yake gudanar da al'amarin halittunsa baki ɗaya, gudanarwa cewa iraya ya kashe, ya azurta, ya riƙe arziki ga barin wani, ya yafe wa wani, wani isa shi cikin azabarsa. Haka dai Allah shi ke gudanar da al'amuran bayi. Sannan yufassilu ayati, Allah yana bayanin ayoyinsa dalla dalla ga bayinsa waɗanda suke ɗauke da hujja ta kaɗaitakarsa da ƙudurarsa cewa shine abin bauta shi kaɗai. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Allah yana yin wannan ne duka dan ku bayi ya zama kun samu yaƙini game da gamuwa da Ubangijinku, cewa wanda yake ya halicci sammai ɗin nan bakwai ba tare da wani ginshiki ba, sannan ya halicci bayi baki ɗaya, ya halicci wata da rana yake suke gudana ƙarƙashin ikonsa, yake gudanar al'amuran bayi. To wannan Ubangiji subhanahu wataala shine dai kuma zai tashi bayi ranar alkiyama domin yi musu hisabi. Yana gaya mana waɗannan ayoyi ne dan bayi samu yaƙini da dangane da gamuwarsu da Allah a gobe kiyama, da kuma cewa za a yi musu hisabi, za su tsaya gaban Allah, kowa ya ga abin da ya aikata, ya ga sakamakonsa. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya yi bayanin ƙudurarsa a bayan ƙasa. A can kaga an yi a bayanin abu uku ne a sama ko? Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, ya ce thumma stawa 'ala al-arshi. Sannan bayan halitta sammai ɗin nan, sannan i daidaita akan al'arshinsa, ya daidaita akan al'arshin, daidaito da idace da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan wa sakhkhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamman. Kaga duk wannan abu ne da Allah ya bayyana mana cikin kudurarsa ya aikata haka. Sannan sai kuma a bayan ƙasa ya ce wa huwa allazi madda al-arda.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanin wato dalilai na kadaituwarsa da kuma kudurarsa, kamal kudratihi, kamala da cikar kudurarsa a sama, sai kuma ya ambaci ainihin wato ikonsa da kudurarsa a bayan ƙasa. Yace wa huwa allazi madda al-arda, Allah shine wanda ya halicci ƙasa, ma'ana ya shimfiɗa ta. Madda al-arda ma'ana ya shimfiɗa, basataha tulan wa ardan, ya shimfiɗa ta wannan ƙasa ɗin, ya yalwata ta ga bayi suna kai kawo a bayanta, tana tsaye ba ta motsawa. Shine maddal arda. Kaga wannan yana daga cikin ikon Allah da kudurarsa. Ka duba abin da ke bayan ƙasar nan, nauyin abin take ɗauka da irin abin da ke ɗauke da shi a cikinta ita wannan ƙasa. To Allah ne ya halicce ta, ya shimfiɗa ta kamar yadda take. Sannan ya ce wa ja'ala fiha rawasiya, ai jibalan sabita, ya sanya tsaunuka wanda suke riƙe da ita.
Wato wannan tsaunuka ɗin kamar ƙusoshi ne da ke riƙe da ƙasa da Allah ya halicce su suma dan kada ta motsa. Sannan ya ce wa anharan, kuma ya halicci ƙoramu a bayan ƙasar nan. Shi ya sanya ƙoramu gashi nan suna gudana da ruwa a cikinsu domin bayi su amfana da ruwan da yake gudana a cikin wannan ƙoramu. Sai ya ce wa min kulli thamarati, sannan daga dukkan 'ya'yan itatuwa. Wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnaini, daga dukkan 'ya'yan itatuwa ya sanya zawjaini, wato nau'i nau'i guda biyu, dangi guda biyu, isnaini. Wato daga cikin ƙudurarsa shine kuma dai ya sanya a bayan ƙasa ɗin tsirrai da kuma 'ya'yan itatuwa, kowanne zaujaini, ma'ana dangi iri biyu. Ai ya ce min kulli anwa'i thamarati zawjaini zawjaini, ai sinfaini, a daga dukkan nau'i na 'ya'yan itatuwa sai yayi dangi biyu biyu, shine sinfaini. Ma'ana akwai masu zaƙi, akwai masu tsami, akwai wanda suke baƙaƙe, akwai wanda suke masu haske, akwai wanda suke ƙanana, akwai wanda suke manya. Haka ya sanya dukkan ainihin cikin dangin 'ya'yan itatuwa zaujaini isnaini, dangi biyu biyu. Sannan kuma sai ya bayyana daga cikin ƙudurarsa shine yukshil lailan nahara, kuma dai yana sanya wato dare ya lulluɓe yini. Ay yaj'alu ta'ala yaj'al al-laila ghashiyan wa satiran, wato idan ya taho da dare sai ya lulluɓe yini, hasken da yake nan sai ya gushe, kaga babu haske, sai duhu, sai duhun ya lulluɓe yinin. Sannan kuma idan gari ya waye, alfajiri da yake to sannu sannu sai kuma yinin ya tafiyar da daren ya lulluɓe. Wato Allah ne yake gudanar da wannan, yana cikin ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala, yana cikin abin da Allah yake gudanarwa cikin ikonsa, yadda yake tafiyar da dare ya kawo yini, ya tafiyar da yini ya kawo dare. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, ya ce thumma stawa 'ala al-arshi, ya ce yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafizan. Yana tafiyar da dare ya kawo yini, ya tafiyar da yini ya kawo dare, kowanne yana tafiya a gaggauce, wannan ita wannan izo, ba a taɓa samun rana ɗaya an samu wani yayi jinkiri ba. Haka suke tafiya tun da Allah ya halicci duniyar nan har zuwa ranar da zai naɗe ƙasarsa. Waɗannan abin da Allah ya bayyana mana, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, lalle cikin waɗannan akwai ayoyi ga mutane masu tafakkuri da kuma tunani, masu wato ɗaukan izina, wanda za su kalli abu kallo irin na hankalta da kuma wato nutsuwa da lura. Ayoyi ne yadda Allah ya halicci waɗannan halittun nasa. Ka duba ƙasar nan yadda take a shimfiɗe, da abin da ke kanta da abin da ke cikinta. In ka haka irin yadda za ka ga launi daban-daban daban na ƙasa, da ruwan da ke ciki nau'i daban-daban, banda abin da ke ƙunshi a cikin ƙasa na ma'adinai da abin da Allah kaɗai ya sani. Wanda yake haƙar ƙasa, yake bincike, archaeologists, za su yi baka labarin irin ababen ta'ajibi da ke cikin wannan ƙasa. Kai iya abin da ka sani kawai, wataƙila in ba sana'ar ka bace, iya ƙasar ka ga shimfiɗar ta, amma yadda za ka yi tafiya daga nan ka hau abin hawa ka yi ta tafiya, ita ce dai har iya inda za ka iya zuwa. Baka taɓa isa a ce yau ka ƙure ƙasar nan ba. Akwai aya a cikin wannan. Sannan kuma duwatsun da Allah ya sanya a bayan ƙasa, tsaunuka wanda suke riƙe da ƙasar, sannan irin koguna da ƙoramai da Allah ya sanya suke gudana a bayan wannan ƙasa, sannan ga tsirrai dangin ‘ya'yan itace daban-daban daban da Allah ya sanya, nau'i nau'i daban-daban. Sannan kuma ya ce yana yukshin lailan nahara, dare yana lulluɓe yini, Allah cikin ikonsa ya sanya dare ya rufe yinin, sannan kuma yini ya bullo ya washe gari ya haske. Duk waɗannan, inna fi zalika, cikin waɗannan ababen ta'ajibi, ababen ban mamaki din da ke nuna ƙudurar Allah, la ayatin liqaumin yatafakkarun, lalle akwai ayoyi, ma'ana hujjoji da dalilai da ke suke nuna kadaituwar Allah da kuma ƙarfin ikonsa. Amma gawa liqaumin yatafakkaruna, ga masu tunani. To mala ya ce lokaci yayi, akwai aya ta gaba, ina ga za mu dakata insha Allah ta'ala, gobe sai mu dora daga wannan aya, fil ardi qita'un mutajawiratun, wanda dukkanin suna nuna kudura ta Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin halittunsa, wanda ke nuna kadaituwarsa da kuma ikonsa subhanahu wa ta'ala. Abinda muka karanta, Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimta, kuma Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli ga da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa madaukaka, ƙasar nan tamu Allah ya amintar da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya yi mana dukkan wata fitina. Allah ya yalwata mana cikin albarkarsa da arzikinsa. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da azumi a bakin mu, Allah ta'ala ya karɓa addu'o'in mu, duk bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, duk abin da yake damun mu Allah ya mana magani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.